Wallahi tallahi, duk abin da ya samu mata na da ɗana, wallahi sakacin Nuhu Ribadu ne da shugaban 'yan sanda.
Abubuwan mamaki a tsaron Najeriya ba sa karewa. Wannan shi kuma wani matashi ne yake korafi cewa matarsa da ɗansa sun yi tafiya. 'Yan bindiga suka ɗauke su, suka nemi kuɗin fansa tare da sa masa sharaɗin ya kawo kuɗin, za su taƙaita jimawar kwanakinta a hannunsu. Sai dai ya fito ya yi bidiyo yana zargin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Alhaji Nuhu Ribadu, da shugaban 'yan sandan Najeriya cewa in wani abu ya samu matarsa da ɗansa, suke da alhaki.
Wallahi tallahi, duk abin da ya samu mata na da ɗana, wallahi sakacin Nuhu Ribadu ne da shugaban 'yan sanda. Kuma tsakanina da ku, in wani abu ya same su, wallahi Allah ya isa. Al'umma, don Allah bari ku ji abin da nake ji a wani waje, shine yau 'yan sanda suke gaya mun. Ina tashi yau da safe kawai na samu kira, ina ɗaga waya sai ga wa'inda suka sace ta sun kira ni, suka ce su ne suka sace ta, amma bari su kai ma ogansu mu yi waya. Suna kai ma ogansu, muka yi magana da shi, ya ce mun, "Waye matan kaɗai a ciki?" Na ce mata wanda za ta je Bauchi. Ya ce, "Mejo ne?" Na ce masa eh. Ya ce mun, "To ai matanka da za ta je Bauchi, idan ka mana abin da muke so, nan da awa 1 ma za ta isa." Na ce masa, "To yanzu me kuke so a yi?" Suka demanding kuɗi a wajena. Na ce su yi haƙuri su bani wani lokaci. Ya ce mun kuma isa ni a ƙa'ida sai ta yi sati su kira ni, amma yau ita kwana 3 gashi sun kira ni. To tausayi na suke ji. Muna yin wannan maganan da shi, ina tashi ban tsaya ko ina ba, sai na tafi ofishin 'yan sanda da suke kula da wannan yankin da muke. Ina zuwa ofishin 'yan sanda, ina shiga ce musu na kawo report akan batan matana. Babu wanda ya saurare ni. Kafin minti 1 kawai sai ga wani ya fito daga ofishin DPO, ya samu wata mata akan kanta, ya ce mata ta rubuta warrant, ta rubuta detention order isa hannu. Malam, dawo bayan kanta. Ina shigowa na ga ta rubuta sunana a jikin detention order, wai isa hannu. Na ce wallahi baran sa ba. Ba kuma tsaya kun saurare ni ba, kuna gaya min detention order da laifin me? Na ce musu yan bindiga fa yanzu suka kira ni, ina so ku ji muryansu, ku ji abin da suka faɗa, ku ji halin da iyalina suke ciki. Mutanen nan ina i cire takalmi na, suka cire min hula, suka cire min takalmi, suka kawo hannu za su fisge waya na. Na ce ƙarya ne, wallahi babu wanda ya isa ya karba mun waya. Na fara zagin su a ciki ina ihu, sai DPO ya ji, sai ya fito, sai ya zo ya ce mun, "Malam, ka san da wa kake magana?" Na ce masa, "Kai ba mala'ika bane. Yan bindiga yan suka kira ni, kuma in abu ya sami matana ka sani kai ne, domin yayin suka kira ni." Sai wani ya ce abin da oga ya ce shi da a yi. Wani ya kama hannuna ya fisge wayana a ciki. A daidai lokacin da na yi rubutun, sun riƙe ni kuma sun ƙi saurara na, suka ajiye ni a bayan kanta. Ba a fi minti 5 ba sai ga wani ɗan sanda ya zo ya kira ni, ya shiga da ni wani ofis, ya zaunar da ni. Sai gashi an kawo min hulana, an kawo min takalmina, sun kawo min wayana, waya na ba caji, sun kawo min power bank, sun ce min dun Allah na yi haƙuri, kuskure suka yi, amma yanzu za su fara aikin su gadan-gadan. Muna cikin haka da suna musu bayanin ga kiran da aka mun. Muna cikin magana a ofishin DPO sai ga wanda suka sace mata na sun sake kiran waya. Suna kiran waya, na sa hands free. Da na sa hands free, DPO yana ji. Muka gama magana da su. Bayan an kashe waya suka sake kiran waya, muka yi magana da su. A take DPO ya sa aka bada analysis din number, aka yi tracing din, kuma aka ga yanda wa'innan mutanen suke. Gashin nan an gani a gaba na aka yi. Sannan aka tura ma DPO a waya. DPO ya ce a yi na matana ma a gani ko waje ɗaya ne. Aka yi na matana, number ta nuna is not active. Me abin da za a yi? Babu abin da suka sake yi daga wannan lokacin. Ni na fita ina zaune ina ganin wani mataki da su ɗauka, tun da yanzu an ga yanda wajen da mutanen nan suke, gashi an gani. Ogan yana ce a yi amfani da soft target. Wani yaron sa ya ce, "Oga, in aka yi amfani da soft target da ka samu da layin wasu suke yin amfani, don haka da mu je mu kama wanda ba su bane. Amma tun da yanzu ga yanzu yanzu aka yi wayan nan a gaban ka, ga location, kawai a dirar musu a je wajen." Ina zaune kawai daga DPO ya tashi ya fita, mutane sun tashi sun watse. An ji ba yan bindiga sun sake kirana. Na rasa me dan ce musu a ciki. Ka yi magana a ce abu yana gaban jami'an tsaro, kai ne baka bari doka ta yi amfani ba. Kamar yadda ake gaya mana cewa duk abin da ya same ka, ka je ofishin Nuhu Ribadu na kusa da kai, ofishin yan sanda. To na je, Haka mutanen nan suka yi ta kira, na rasa me zan ce musu, sai da DPO nan ya dawo muka yi magana da shi. Abin da DPO nan ya gaya mun shine yana bani shawari ije mu yi magana da mutanen nan, i ba su kuɗin da suka nema su sako min matana. In sun sako ta, in ya so sun lura wannan kidnapping din conspiracy ne, in ya so daga baya sai su yi bincike akan wannan conspiracy. Amma yanzu ije mu yi magana da su. Na ce kawai ina so ya faɗa min, tun da an yi tracing an ga yadda suke, me last decision abin da 'yan sanda suka iya yi. Ya ce mun ya sake gaya mun shawari yake ban ije mu yi magana da su. Na gaya masa fa fitan ka fa gashi suna kira na kana gani. Ya ce mun e ba damuwa, na yi magana da su kawai a tura musu da kuɗin. In an tura musu da kuɗin, su daga baya da su yi bincike. Al'umma, an yi tracing an ga yadda mutanen nan suke, amma ba a je ba. Abin da ya faru kenan. Kuma a ce in abu ya same mu wai mu sanar da ofishin Nuhu Ribadu. To gashi na sanar da ofishin Nuhu Ribadu, ba ma kawai na sanar ba ne, a'a, an bincika an ga yadda suke, amma an kasa tseratar mun da iyalai na. Wannan zalunci ne wallahi. In abu ya same su, da Nuhu Ribadu da shugaban 'yan sanda, tsakanina da ku Allah ya isa. Wannan wani irin azzaluman ƙasa muke ciki? Ta tara barayi azzalumai, ba ga 'yan siyasa ba, ba ga jami'an tsaro ba. Gwamnatin Najeriya, ki fito min da iyalai na mana, ki kawo min iyalai na mana.
To hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya muku rahama. Mun dai ji jawaban shi wannan matashi yana korafi da yanayin da matarsa take ciki. Da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba matarsa da ɗansa mafita. Idan muka nazarci maganganunsa da hankali, za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya dai, yana cikin ciwon damuwa. Yana cikin me ake cewa, ba za a ce ciwon damuwa ba, yana cikin damuwa sosai kenan. Yana cikin tashin hankali. A irin wannan yanayin zai iya kowane irin faɗe-faɗe. Duk mutumin da aka ce an ɗauke matarsa da ɗansa, ba shakka hankalinsa ba a kwance yake ba. Da haka irin wannan yanayin ba abin mamaki ba ne ba ka gan shi a tunzure yana irin waɗannan maganganu. Haka zalika, ga dukkan alamu abubuwan da aka yi masa a ofishin 'yan sanda bai kalle su a matsayin wasu matakai na bincike ba, kasancewar idan aka ce an samu irin wannan ta faru, hatta makusanta miji za a iya tunani ko yana da hannu, iyaye, yan uwa, kai hatta wanda ya je kai rahoto, akwai matakan da 'yan sanda za su bi. Shi kansa sai sun binciki wayarsa ko wasu abubuwa makamantan haka, ko za su taƙaice kansu wahalar bincike, don ana samun waɗanda ake haɗa baki da su a garkuwa da wani nasa kuma su karɓi kuɗin fansa. Wani ma shi da kansa ne zai sa a garkuwar da shi, ya shirya garkuwar kuma a karɓi kuɗin. To kuma me, dole ne jami'an tsaro za su bi matakan da suka dace. Ba wai ina wanke duk abin da suka yi nake ganin daidai ba ne. Akwai abubuwan da jami'an tsaro suke yi galibi sai ka ga ba haka ya kamata su mu'amalanci wanda ya kai musu ƙara ko wanda suke bincika ba. Amma dai shi matashin, ga duka alamu yanayin yadda yake kallon matarsa tana hannu, ga yanda yake ganin an yi tracking an gansu, to fa shi gani yake kamar ba a yi masa yanda ya dace ba. Gani yake ma kamar ni ma ake huce a kansa bayan shi aka zalunta. To amma jami'an tsaro ba za su yi aikata abin da yake ikirari kai ba. Zan iya ce a dira musu, idan yan bindigar garin dira musu suka fasata suka kashe matar da ɗan fa, dole za su yi aiki da ilimi ne da tsari wajen magance matsalolin. Sannan idan ta kasance su waɗannan jami'an tsaro sun dira kuma 'yan bindigar suka yi musu kwanton ɓauna, kaga komai yana iya faruwa. Da haka za su yi aiki ne da abin da yake na hankali da ilimi da abin da ya dace. Magana ta gaba shine yiwuwar shi kansa da ya fito wannan bidiyon, dan wasu za su ce ai bai dace ma ya fito wannan bidiyon ba a irin wannan yanayin. Menene amfanin yin wannan bidiyon? Me amfanin sa? To in ka duba saƙon da ke ciki, to in wani abu ya faru da matarsa, alhaki akan Nuhu Ribadu da shugaban 'yan sanda. Akwai zargi, ban ce haka ba ne, amma akwai zato. Ina zato kuma ina zargin ta yiwu, amma bai zama dole ba, hasashe ne kawai. Su 'yan bindigar su suka buƙaci haka, domin matarsa tana hannu, ɗansa yana hannu. Duk abin da suka ce su yayi zai iya yi, sai in abin da ya san in yayi ne zai ba da sakamako mai kyau ba ga su, musamman iyalan. A irin wannan lokacin ko ci aka yi ya je da kansa ya karɓo su, in ya san da hanyar da zai bi, ji zai kamar zai iya zuwa, sai dai a yi ta ta ƙare. To kaga irin wannan irin sa sai dai a riƙe, ana riƙe shi. To kaga idan irin waɗannan mutanen suka ce da shi ga abin da muke so ka yi, ba abin mamaki ba ne zai iya wannan bidiyo ya faɗi waɗannan maganganu masu hatsari ga mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu da shugaban 'yan sanda. Ba abin mamaki ba ne ba. Su kuma za su iya yin amfani da wannan damar wajen janyo tunziri da hargitsi a cikin al'umma, saboda da'iman wa'annan halakaku wanda suke garkuwa da mutane suna kallon Wato duk wanda ya dage sai an samu zaman lafiya a matsayin maki, ko da ku a ce hanyar da ya ɗauka ta siyasa ce, kamar irin hanyar da shi mai girma Alhaji Nuhu Ribadu ya ɗauka shine hanyar siyasa, tunda shi dama ɗan siyasa ne. To suna kallon shi a matsayin maki, da abin da za su janyo musu baƙin jini za su so su yi. Saboda me? Saboda dagiyarsu da dagewarsu akan ganin cewa sai an samu zaman lafiya. Wannan kuma abu ne da in za ka yi adalci, har gobe ina faɗa kuma ina ƙara maimaitawa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Wayannan bayan Allah suna nasu ƙoƙarin, amma Najeriya tana cike da badakala da makirci da murɗa-murɗa da harɗa-harɗa da ma komai. Shi yasa duk wanda aka ce an ɗora masa nauyin amana, sai dai ka tashi da addu'a kawai, sai dai ka tashi da addu'a. A yau ɗin nan inda za a wayi gari a ce yau Alhaji Nuhu Ribadu zai iya sa yatsa ya danna wani abu, shikenan matsalar za ta tsaya. Ina kyautata zaton zai yi haka. Shi kansa mai girma shugaban hukumar 'yan sanda, shi kansa mai girma shugaban ƙasa, ina masa wannan kyakkyawan zaton. Sai dai akwai abubuwa da yawa waɗanda idan ka zauna kana bayanin su ma, sai a ga kamar ma kare janibin gwamnati kawai kake yi, amma rukunai ne da yawa na macuta har da ƙasashen waje da wasu jami'an gwamnati da abin ya haɗa ya cakuɗa ya caccakuɗa. Idan wancan ya zo da wannan matsalar, sai wancan ya zo da tashi. Idan wannan ya ce a yi kaza, sai wancan ya ce kaza za a yi. Zan ba ku misalin da zai haska muku. Wani lokacin sai ka ga lokacin da wani ke so amfani da ƙarfi, wani kuma so yake amfani da tsarin sulhu. Lokacin da wani yake so a amfani da tsarin sulhu, wani kuma baya ma ganin a yi sulhun ba, kuma ya ganin abu hanyar ƙarfi. To wace hanya za a bi? Ya hana wancan, ya hana wannan, to wace hanya za a bi? Ala ayyi halin, matsala ce wacce a yanzu ba za ka iya ɗora ta kacokam akan mutum ɗaya ba, tare da zargi mai ƙarfi akan cewa gwamnati ba ta ɗauki cikakkun matakan da suka dace ba. Amma ina tabbatar muku, da za ka zauna da jami'an gwamnati na kusa, za su dinga kawo maka irin ƙoƙarin da suke da yanda suke ma iya wasu su ci ma suna sai da rayuwarsu don su ga an samu tsaro. Wala da za ka tsananta bincike, ka bibiyi cikakkun waɗanda suke da ruwa da tsaki akan matsalolin tsaro a ƙasar nan, za su gaya maka abin da wataƙila in suka ce za su yi ma bayani har sai gari ya waye ba su ƙara gaya maka ba. Akwai matsaloli da yawa, abubuwa da yawa ne suka tufka, wanda in na ma taƙaice zantuttuka na, akwai sa hannu da ake zargi na manyan ƙasashe daga waje suna hana su kansu waɗannan yin abin da ya dace. Wani lokacin a rayuwarka barazana, wani lokacin ka shirya yadda za a ga bayan waɗannan 'yan ta'adda, jami'an tsaron a yi musu kwanton ɓauna da bayanan sirri daga wasu manyan masana daga waje da wasu maciya amana a ciki. Ala halin, akwai wanda an kakkashe su, manyan shugabannin sojoji da sauransu, duk sun mutu a ƙoƙarin su na sai sun kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Da wannan nake cewa matsalar tsaro a Najeriya ba shakka ta fi ƙarfin ka ɗora mutum ɗaya ita, tana cike da turka-turka. Da haka wannan magana da ya faɗa cewa idan abu ya faru ga matarsa, alhaki akan Alhaji Nuhu Ribadu da mai girma ko shugaban kuma ɗan sanda, gaskiyar magana ya yi ta ne a yanayi na damuwa, ko kuma ma akwai wato makirci na su 'yan bindiga ɗin dan su ɓata sunan su waɗannan manyan wato hukumomi. Domin ba Alhaji Nuhu Ribadu ko shugaban 'yan sanda ne ya sace 'ya'yan matarsa da ɗansa ba, 'yan bindiga ne, 'yan bindiga ne. Da haka shi sa na zargi cewa su suka tunzura shi waɗannan magana, ko ma suka sa shi yayi dan kada su yi wa matarsa wani abu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba matarsa mafita, Allah ya kuɓutar da ita, ya taimaki jami'an tsaro akan waɗannan azzalumai. Allah ka mana ƙarshen waɗannan fituntunu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.